Les Chinois, c'est des escrocs. Les Chinois, c'est des escrocs. Il y a longtemps, on nous a dit ça. An jima ana faɗa mana. Amma yau gaskiya ta tabbata saboda mi? Shugaban ƙasa, shugaban talakawa ya zo. Excellence Général de Brigade Abdourahamane Tiani, chef de l'État. Gaskiya mun gane gaskiya guda ce, kuma ƙarya ƙarya ce. Mun gane, kowa ya bi. Jama'a, ku duba, wai abincin Chinois 'yan China mutum 131 a shekara suna cin miliyon 800, miliyon miliyon har miliyon 100, kuma har miliyon gida 800, kuma su 130 suke. Kuma kun san wa ke biya? Gwamnatin ƙasarmu ke biya. Sa'an nan a nan inda suke akwai 'yan uwanmu 'yan Nijar 'yan ƙasa su 200, a su 400, astaghfirullah, su 400. Amma kun san nawa suke ci a shekara? Wai miliyan 200 kacal. Sa'an nan abin mamaki, kun san wa ke ba da abincin? Otal in Chinois Solix, wanda ke nan Gamkale. Jama'a, ku duba, miliyon 800. Wanga ha magana ce ake ta Soraz kaɗai, Soraz kaɗai, ha Soraz kaɗai aka ce miliyon 800 Chinois ke ci a shekara na abincinsu, kuma su 131. 'Yan uwanmu 'yan Niger su 400 ma'aikatan, amma wai abin da suke ci miliyan 200 a shekara. Sa'annan kuma otel in Chinois shi ke kawo abincin, shi ke ɗauka wani wannan abin. Da ƙarshe kuma gwamnatin Niger ke biyan wannan kuɗin gaba ɗaya. Shekaru aru aru tun da Soraz suka kahu a ƙasanmu ake wannan almundahanan. Babu wata gwamnati ta taɓa hitowa da wannan abin ta kawo ƙarshen shi sai wa.
Sabbin matakan hulɗar ƙasashen na Nijar da China a cikin aikin man fetur da taron majalisar ministocin ƙasar ta Nijar ya ɗauka sun haɗa da daidaita girman albashin ma'aikata 'yan Nijar da takwarorinsa na China masu aiki iri ɗaya, da kuma ba su kariya ta doka, da ƙara yawan ma'aikata 'yan Nijar a manyan mukamai a kamfanonin man fetur na ƙasar, da kuma mallakawa 'yan kasuwar Nijar duk waɗansu ayyuka na kama mani, wato su turetansa waɗanda ga al'ada kamfanonin China ke bayar da su ga waɗansu kamfanoni na waje. Kazalika gwamnatin ta Nijar ta ce tana nazarin yiwuwar gyaran huska na wasu dokokin aikin man fetur na ƙasar da suka hada da yarjejeniyar jigilar ɗanyen man fetur ta Nijar da kamfanin WAPCO na ƙasar China ke yi ta bututu zuwa tashar ruwan kwatarin ƙasar Benin. Za ta kuma gudanar da sabon bincike kan kuɗaɗen da aka kashe wajen gina wannan bututu. Tuni dai wasu 'yan Nijar suka fara yabawa da waɗannan matakai da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka. Malam Muhammad El Kabir, jagoran ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na Sinarji, na daga cikin masu irin wannan goyon baya.
Matakai ne ba na matsin lamba ba, amma matakai ne na ɗiyauta ɗan Nijar, kuma matakai ne waɗanda a cikin takardu ma na dokokin Nijar haka ne. Gwamnatoci waɗanda sun ka wuce a da su ne sun tare da wata babban ƙasa ce ake sai ka ji ana tsoron a tilasta musu na su mutunta 'yan ƙasanmu. Mu kuma yanzu kaga cikin wannan juyin juya halin, koma abutan da ke tsakanin mu, in ka ce ba za ka mutunta ɗan Nijar ba bisa harkar hulɗa da muke yi, to za a gaya maka gaskiya, a ce maka tattara naka ya naka ka tahi.
Wani batun da gwamnatin Nijar ta ce za ta yi nazari a kan shi shine na sake duba yarjejeniyar aiki da kamfanin na WAPCO na ƙasar China mai jigilar mai ta bututu, ta yadda za a baiwa ƙasar ta Nijar damar saka wani kaso na hannun jari a cikin kamfanin mallakar China. Kuma Malam Rufa'i Sani, mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya bayyana cewa matakan da gwamnatin Tchiani ke ɗauka matakai ne da ake yayin su a duniya da kuma ke yin nasara.
To, matakan da gwamnatin Nijar take ɗauka cikin kwanukan nan, kana kwatanta shi da abin da gwamnatin Trump take ɗauka. Ana iya ce ma Tchiani wani Trump ne na Nijar. Kusan kowa mabugu ake da wanda suke ga kawaye ne da wanda ba kawaye ba. Mataki ne wanda yanzu ci yake a siyasar duniya. Wato na ka nuna kana kare muradan ƙasarka.
To amma daga nashi ɓangare Malam Aisami Ciroma, masanin dokokin hulɗar kasuwancin ƙasa da ƙasa musamman a fannin ma'adanai, ya ce akwai buƙatar Nijar ta yi taka tsantsan don kar allura ta je ta tono galma a cikin wannan rikici da ƙasar China.
Muna ba gwamnati shawara saboda Allah kawo a ja ta tsage. Tunda ka san su 'yan ƙasar China duk da wagga takon saka da muke yi da su, su har yanzu su ma yi magana ba. Kuma cikin irin wannan abun akasari wani bi ana zuwa ne a ƙarshe a kotu. Kuma kowa san China.
Ƙasa ce wadda take tana da cikakken ƙarfin arziki a duniya. Yawan kadiba tari ma 'yan China suka Amurka karkarwa take. To kenan kaga mu saboda Allah lalle muna tuhumar su da abubuwa da yawa, a zamna a sasanta, a samu maslaha.
Sai dai a wani taron manema labarai da ya kira a wannan Laraba, ministan man fetur na ƙasar Nijar ya bayyana cewa tuni ma ƙasashen guda biyu suka bayyana aniyarsu ta hawa teburin tattaunawa a nan gaba domin gano bakin zaren warware matsalar ta hanyar sulhu.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a 21 ga wata na tara na Musulunci Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai da 21 ga wata na uku Mars, miladiya 2025. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azunzuman mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta wa ma'aihanmu zunubansu, Allah ya sa mu cikin waɗanda za ya ‘yantawa, ya gafarta musu, ya musu rahama a cikin wannan wata mai albarka. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da ke gudana a kafafen yaɗa labarai na duniya. A cikin wannan rahoto akwai mutane guda biyu waɗanda suka jinjina ma ƙasar Nijar ganin irin namijin ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake yi domin ƙwato haƙƙoƙin 'yan Nijar da tabbatar da 'yancin Nijar ga idanun duniya. Na biyu shi ma ya ba da bayani akan ganin namijin ƙoƙari iri shine salo wanda duniya ta ɗauka na ganin ta kare martabar ƙasarta, kowace ƙasa ta duniya, domin cin gishin kanta. Wannan haka ne. Shi ko na uku suna daga cikin irin waɗanda ke ba da tsoro a cikin al'amurra. Kaga cikin labarin shi ya ce lalle akwai badakaloli, tugume-tugume tsakaninmu da mutanen China, wai amma wai ƙasar Nijar ta yi hankali kar allura ta tono galma. Wai saboda China tana da ƙarfin arziki, tana da ƙarfin, to ai ba wannan ne ba, saboda kana da ƙarfin arziki, kana da ƙarfin faɗa a ji, shikenan sai a iske ka cikin ƙasarka a ƙwace maka arzikinka a tai da shi wani wuri. Wannan adalci na? Irin waɗannan mutane irin su ne waɗanda ke sanyawa arru'ub, tsoro cikin zuciyoyin jagorori. Duk da kasancewar jagororinmu masu albarka babu wannan a cikin zuciyoyinsu. Duk abin da suna yi, suna yin shi ne lillahi fillahi, don kishin ƙasar Nijar, don ceto wa haƙƙin ɗan Nijar. Kowace ƙasa ta duniya tsaye ne take akan ta ƙwato haƙƙin ƙasarta da haƙƙin ɗan Nijar da haƙƙin ɗan ƙasarta. Duk wanda ya zo ya saya wani hannun jari ya ci gishin kan shi, ita ma ƙasar ta ci nata gishin kai. Ba ka haɗe da naka da na ƙasar duk ka canye, sa'annan sai a ce dan kana da ƙarfin tattalin arziki da kaza sai a bar magana a ƙyale ka. Wannan ba adalci na ba. A ƙarshe, ni tsokacin da zani a cikin wannan bayani, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, maye-mayen ministrorinmu na Nijar gaba ɗaya, Firaminister Muhammad Ali Lamine Zeine, mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, yana da matuƙar muhimmanci da amfani a mai da hankali game da irin waɗannan abubuwa. Ku duba ku ga a kwanan baya an samu badakaloli masu yawa na sabotage wanda ake kame cinanuwan mutane, man fetur aka cika duniya ana yaɗa labari Nijar babu man fetur. Kuma alhali mun san ƙarya ne, akwai wasu miya gurbi da akwai a cikin tahiya waɗanda suke ƙoƙari yi ma tahiya zagon ƙasa. Yau gashi nan duk inda ka zo a cikin garin Tawa babu inda za ka zuwa ka iske mutum biyu ko uku suna shan mai a station, ka ce ka zo ka iske kai na na uku ko na huɗu, ko da kaka zo ma sai ka iske tiyo babu mai shiru. Saboda haka irin waɗannan matakai ya kama da ku mai da hankali a kansu. Jagoranci yana son buga sandan mulki. In kana so a tahi da kai tsakani da Allah, ka yi ma ƙasar Nijar aiki, to ka tahi tsaye tsakani da Allah. Idan za ka shiga kewaye-kewaye a hidda ka, a kawo wanda zai zamanto alkhairi ga ƙasar Nijar, ga al'ummar ƙasar Nijar. Kuma wannan wai ka a yi kwance sai in wani abu ya abku, sa'annan za a fara bincike a ce to abu kaza da ya abku bar a hidda wanda a shaguwar. A riƙa yi ana bincike. Wallahi suna na a cikin wannan gwamnati kuma suna ma wannan gwamnati zagon ƙasa. Don ku san da haka. Wannan shine babban abin da ke cima Wato wannan gwamnati tuwo a ƙwarya, wanda shine abin da ke kame tunanuwa wannan tahiya, kullum abin da suke so su gani mummuna a cikin wannan ƙasa. Saboda ka ba jiran aka yi wai sai wani abu ya abu a ce wani na jagora wannan abu to an hidda ka an kawo. A riƙa yi ana bincike, a sanya ma'ilimta waɗanda za su riƙa ƙididdigan ma'aikatan da suke aiki ƙarƙashin Nijar, da 'yan ƙasar Nijar da waɗanda ba 'yan ƙasar Nijar ba. Duk wanda aka same sa da yin sabotage a cikin tahiya, kowane ne ko mi girman matsayinsa, a fitar da shi daga wannan matsayi, a kawo mafi alkhairi a cikin al'umma wanda zai ma ƙasar Nijar fata alkhairi da talakawan da ke cikin ƙasar Nijar. A ƙarshe muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare muna ku, Allah ya kiyaye muna ku. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mataimakin shugaban ƙasa Firayim Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, ministrori na Nijar gaba ɗaya, mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗai, prefe prefe na jihohin Nijar gaba ɗai, ade ade na jihohin Nijar gaba ɗai, sarakin gargajiya, uwaye al'umma. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tsare muna ku. Kowa yana matuƙar ƙoƙari wajen kawo gudunma domin maslaha da ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Allah ya kare muna ku daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi domin ɓata al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare ƙasarmu, Allah ka tsare mu kanmu daga makircin su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.